Ya yarda da kaddara ta Ubangiji cewa shi ke kaddara al'amura. Kaddara ta jawabi guda huɗu ne. Na farko dai mutum ya yarda Allah ya san kowane irin abu a duniyar nan tun kafin faruwarsa. Ya san zai faru tun kafin ya faru, sai in ya faru ta yaya zai faru. Allah ya san. Na biyu, Ubangiji ta'ala ya rubuce komai, babu abin da Allah ya bari bai rubuce ba tun daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshen. Na uku, Ubangiji ta'ala ya ga damar faruwan abin da bai ga dama abin faru ba da ba zai faru. Dan Allah ba ya masa tilas a cikin mulkin sai abin da ya ga dama da yake. Sannan kuma abu na huɗu, Allah ya tsara ya kaddara shi, kuma sai abin ya faru gwargwadon yadda ya kaddara. Wato yadda za su gane wannan shine magini ko injiniyan da zai gina wannan masallaci sai da ya samu architect ko shi da kansa in ya kuɗe wannan bukar ya zana. Amma idan ya zo zane, lokacin da aka zo gini kuma kila ana saba wa zane. Da an yi niyyar ƙofa a nan canza ta koma can, an yi niyyar window a nan ta koma can, an yi niyyar adadin kofofi kaza a rage ko a ƙara. To kaga wannan ya kaddara abu, sannan da abu ya zo faruwa kuma sai ya ci karo da yadda ya kaddara da fari. To sai Allah ba yadda ya kaddara abu haka abin yake faruwa. Subhanahu wa ta'ala ba a samun wani cikas ko daidai santimita ɗaya a samu ƙari ko rage fiye da Allah ya tsara. Jinkiri na rabin ko ƙarin da kan lokacin da Allah ya tsara ba ya kowane irin abu da ya tsara shi. To wannan shine imani da kaddara. Ina fata an fahimta. Rukuni ne daga cikin rukunan imani. To sai dai kaddara iri biyu ce, akwai kaddara shar'iyya, akwai kaddara kuma kauniya. Kaddara shar'iyya yadda Allah ya tsara duniya ta kai, kaddara shar'iyya yadda Allah ya mana wahayi. Dan adam yana kafa hujja da kaddara shar'iyya wajen abin da ya shafi mu'amalantar Allah. Me yasa kai sallah? A me yasa baka yi sallah ba? Sai Allah ne ya kaddara mu. Me yasa baka yi sallah? Sai Allah ne ya kaddara. Me yasa ka sha giya? Sai Allah ne ya kaddara. Me yasa kai sata? Sai Allah ne ya kaddara. Wannan bai halatta mutum ya mu'amalanci Ubangiji ba da kaddara kauniya, abin da Allah ya tsara duniya ta kasance a kai. Sai dai ya mu'amalanci Ubangiji da kaddara shar'iyya. Idan ka ce Allah ne ya kaddara maka, sai mu ce wannan sai kana magana akan al-qadarul kauni. Na nu'amiluka bil qadar shar'i. Mu duba cikin Qur'ani da hadisi mu gani Allah ya ba da izinin ai sata, Allah ya ba da izinin ai zina, Allah ya ba da izinin ai giya, a sha giya. Allah ce inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Allah ba ya umarni da fahsha. Da ai ya kaddara mun dai shi tsara komai ya faru a duniya. Mu kuma sai ce a shar'anta bai kaddara maka ba tunda ya haramta maka yi, kai da kai farko ne kai. Shi yasa aka kawo wani farawo ya yi sata, ko kuma ɗan sata. Me yasa kai sata? Yace Allah ne ya kaddara mu. Yace mu kuma Allah ya kaddara me yake maka hannu. Sai kaddara ma sata, ya kaddara mu me yake ba. Wato sai ka mu'amalanci mutum da shari'a in ya kafa hujja da kaddara kauniyya.